Suna faɗan la ilaha illallah kuma su sa kafa su shura ka'idojinta su taka. Ubangiji ya ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Su da an ce ku ce la ilaha illallah sai su ce a ba za mu faɗa ba. Me hujja? Wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Ya zami mu faɗa kuma mu zo muna saba mata? Amma ai mutum ne zai ce maka yana tutiya la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma ya kalli hoto a fasta ya ce Allah ne. Wallahi ku duba a social media, tun jiya nake takaicin wannan abu. Wata yarinya ta taba hoton Shehu ta ce Allah a takarda. Dan Allah akwai wulaƙancin da ya kai wannan? Dan Allah akwai rashin mutuncin da ya kai wannan? Allah a takarda. In kai magana tana lazumin la ilaha illallah kuma da safe, kuma tana yi da yamma. To kaga mutanen jahiliya farko su sun ki faɗan la ilaha illallah saboda sun san tana da ka'idoji. Idan ka ce la ilaha illallah to Allah ɗaya ne. Haka la ilaha illallah take nufi, babu wani abin bauta, babu wani wanda ya cancanta bauta masa sai wa? Sai Allah ɗaya. To amma jahiliyar mu ta biyu a yau, la ilaha illallah mu ba haka take nufi ba. Muna iya cewa la ilaha illallah kuma mu ce kowa Allah ne, komai ma Allah ne. Allah ya kiyaye. To da haka dai wannan shine bai'ul habalil habala kamar yadda malamai suka yi sharhi. Wa kana bai'an, Abdullahi dan Umar ya ce ya kasance wani ciniki ne ya tabaya'uhu ahlul jahiliyyati, mutanen jahiliya ne suke yin sa. Kana rajulu, mutum yakan kasance yabta'ul jazura, ya sayi raƙumi. Kalmar jazur ana nufin raƙumi, ko namiji ko mace duk ana faɗa. Shine Sheikh Basam ya ce al jazuru huwa al ba'iru zakaran kana aw untha. Kalmar jazuru raƙumi ake nufi, amma ko namiji ko mace duk ana faɗa. Wa jam'uhu juzurun wa jazairun, akan masa jam'i a ce juzur, jam'i jazur, ko a ce jazair, shi ma jam'i ne na me? Jazur, ana nufin raƙumi. To shine kana rajulu yabta'ul jazura, mutum yakan sayi raƙumi ila an tantujan naqatu, da cewa ba zai biya kuɗin ba sai taguwa ta haihu. Thumma tuntaja allati fi batniha, sannan ta cikin ita ma ta haihu. Raƙumi ne ya siya amma ba zai biya kuɗin ba sai ga wata taguwa daban mai ciki ta haihu. Ita ma in ta haihu ba za a biya kuɗin ba sai ɗan da ta haifan shi ma ya girma ya yi ciki ya haihu. Kaga wannan fasara Abdullahi ɗan Umar kenan. Kila a wani ƙauli aka ce innahu kana yabi'u sharifa wa hiya al-kabira al-musinna bi natajil janini. Wasu malaman suka ce a'a, raƙumi ne ƙato tsoho wanda ya girma, sai a ce an siye shi. To amma ba za a biya kuɗin da aka siya ba sai ɗan ciki ya girma, an gane ko, har ya haihu, sannan za a biya kuɗin uwar ko babban da aka siya, allazi fi badani naqatihi, wanda yake cikin taguwar shi wanda yayi cinikin. Da haka dai wannan bai'i ne na garari, bai'i ne wanda shari'a musulunci bata yarda da shi ba, domin bai'i ne wanda a cikin sa ɗaya ɓangaren ya amfana, ɗaya ɓangaren kuma ko oho. To shi kuma musulunci bai yarda wani ya cuta ko a cutar da shi ba. La tazlimuna wa la tuzlamuna, la darara wa la dirara. Sheikh Bassam ya ce ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da za mu ciro na hadisi na fa'ida cikin wannan hadisi, na farko annahyu an hadha al-bai'i ala kilal tafsiraini, ko ma wace fassara daga cikin biyun nan wanda malamai suka yi, in ka ɗauka ita ce abin ya haramta. Da haka da fassarar Abdullahi dan Umar da fassarar malaman da suke ba shi ba, duk ma'anar ɗaya ce, kuma duk nau'in cinikayyar da aka ambata a cikin fassarar haramun ne. Li'annahu in kana alal awwali, domin in mun ɗauka ma a fassarar farkon, falima fihi min jahalatil ajali, abin da yasa aka haramta saboda ba a san lokacin biyan kuɗin ba. Wa in kana ala Thani, in mun ɗauki fassara ta biyu, falima fihi, shi kuma saboda abin da ke ciki min fuqdanil mabi'i wa jahalatihi, abin da aka siyan ba a gan shi ba kuma ba a san shi ba. Domin cinikin abu a ciki ba a san meye ba. Ba shi ma ya ce mace ba ne ciki, Allah kaɗai san me za ta haifa ko. Abu na biyu, annasu ala hadha an-naw'i min al-bai'i, nassi ya zo bisa ga wannan nau'i na ciniki, li'annahu, domin shi cinikin min bai'atil jahiliya, yana daga cikin nau'in cinikayya na lokacin jahiliya. Wa illa, in ko ba haka ba, fa huwa amun fi kulli bai'in yahsulu fihi jahalatun wa ghararun, hukuncin ya shafi dukkan wani ciniki wanda a cikinsa akwai kasada, akwai rashin sani. Kamar yadda na buga mana misali da cinikayyar da ake yawan yi A online ɗin nan, online business ko cinikin irin wannan coin coin ɗin da zaka ji ana ta faɗa. Ku je ku tambayi jami'an tsaro da ma'aikatan da suke mu'amala da rigingimu na kuɗi, za su ba ku labari na ban mamaki, na ban mamaki. Kai, in ba dan wasu larurori ba a duniya, gaskiya fa shine ka bayar a baka keke da keke. An ce lokacin da aka yi cashless ɗin nan policy, ake ta canjin kuɗi, ɗan abubuwan da suka faru baya, zaɓen 2023 ne ko, kuɗi sun riƙe da kai, to ba za ka sake ba har abada. Idan kuwa ka ga mai imani an cuce shi, an sake cutarsa, to kai sa alamar tambaya, imanin ba garanti ba ne, ɗan cana ne, ɗan cana ne. Zahiri ne yake nuna maka mai imani, amma shaida ce manzo Allah ya bayar, kuma shaidarsa ba ta tashi. La yuldagul mu'minu fil juhri marratayn, ba a mu'mini a rami ɗaya sau biyu. In ka cuce sau ɗaya, in ya gane ba za ka sake ba. Yana daga cikin wayan rayuwa duk waɗannan abubuwa na kurɗa kurɗa zamani ka san su dan kar a rubuta da kai. Ba wani gaggawa, ko a bi shi a sanu. Kai, ko gidan mai kaje aka bubbuga lambobin nan, aka cusa maka pipe ɗin a cikin tanki, ka ce a ɗan fito da shi ka tabbatar man yana sauka. Ko da lambobin sai su yi ta tafiya, man baya shiga. Nawa aka yi? Sai an mai an ka je ka ga abin nan bai tashi ta ba ta tashi ba. Ka je kai ta fama da masu gyaran mita, su ma su daɗa karɓa. Nan ko mitar ka lafiya lau, iska aka hura ma. Zaka ka zama waye, ka zama current. Wannan shine addini. Amma ba kawai ka zama akarami anakan lawo ba, kawai komai a tafi dai, a tafi dai. To yaushe zaka waye? Duk waɗannan hulɗoɗin a duniya ake yin su. Abu na uku, hikmatun nahyi, hikimar da ta sa aka hana wannan ciniki, annahu min bai'il gharari al-mufdi ila al-maisari maisiri wal qimari. Yana daga cikin cinikayya na garari irin wannan cinikin wanda sun yi kama da caca da walawala. Duk abin da zaka bayar kai ba a baka ba, ka bayar da tabbas, kai baka san me za a baka ba, ya zama caca, ya zama walawala. Kawai an zo an jujjuya maka zare ne, an ce saka canki zaka samu, kai ka ba da kuɗi, kai kuma an baka tsinke, an ce ka canka, sai abin da tsinke ya canko. Kaga wannan shiriri ta ce ƙwarai da gaske. Wa aklul mali bil batil, kuma yana daga cikin cin dukiya ta hanyar da bata halatta ba, ma amma ya hasulu fi zalika min ash-shijari wal khisami, tare da abin da hakan yake haifarwa na saɓani tsakanin mutane da husuma, wal adawa da kiyayya, wal baghdha da gaba. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Saboda lokaci za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka kuskure lafiya mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.